Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Tambayoyi suna yawaita koyaushe, ana ta turo mun tambayoyi a kowane lokaci. Na ga ya dace in yi bayani na malamai akan halaccin yin azumi ranar Asabar na ranar Arfa kenan. Kamar misali Arfa ta kama ranar Asabar ko ranar Juma'a, shin ya halatta ko bai halatta ba? Zan kawo asalin hadisan, hadisai ne guda biyu wanda mutane ake ruɗarsu da su. Hadisi na farko a cikin Abu Dawud, hadisin da aka rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tasumu yawmas sabt illa fi maftarutum alaihi aw kama qala. Wannan hadisin kenan, manzo Allah yake cewa kada ku azumci ranar Asabar sai dai abin da aka farlanta muku na azumin farilla. To wannan shine hadisin da ake kafa hujja da shi. La tasumu yawmas sabt, ma'ana kada ku yi azumi ranar Asabar sai dai ma'ana sai dai azumin da aka farlanta muku yin sa kamar Ramadan da sauransu. To sai Imam Malik, Allah ya masa rahama, ya ce wannan hadisin makzuf, hadisi ne na ƙarya, an yi wa manzo Allah ƙarya. Tunda kaga a cikin ƙarshen hadisin sa aka yi wai ka je ka ci ko menene, ko itacen bishiya ne ko waye ka ci, ka karya wannan azumin da zaka yi shi ranar Asabar ɗin. Wannan hadisin ƙarya ne kamar yadda Imam Malik ya faɗa, ba za a yi aiki da shi ba. Na farko kenan. Hadisin ranar Juma'a, hadisin Juwairiya, a lokacin da ta shigo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam ta same shi, sai ya ganta tana azumi ranar Juma'a. Sai ce mata, shin kin yi azumi jiya? Ta ce ba te ba. Ya ce ki yi azumi gobe, ba te ba. To sai ya ce ki je kare wannan azumi. Sai ya nuna cewa ba a keɓance ranar Juma'a da azumi ita kaɗai, ranar Juma'a da azumi ita kaɗai. To kaga wannan shi ma hadisin sai ya nuna cewa azumi ne normal na nafila. Shi wancan hadisi ya zamto da'ifi ne kamar yadda muka faɗa, shi kuma wannan hadisi kamar yadda malamai suka faɗa.
وظننت أنا
To amma Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, ya ce abin da yake mafi tsaka-tsaki shine ranar Juma'a ba a keɓance ta da azumi ita kaɗai. Azumin nafila ba haka kawai ka ce bari in nafila ranar Juma'a, ba a yi, sai dai kai Juma'a da Asabar ko Alhamis da Juma'a, azumin nafila normal kenan. To sai malamai suka yi tokaci, aka ce idan ranar Asabar ta zo ko ranar Juma'a ta zo, amma a ranar Arfa ce ta kama ran Asabar ko ran Juma'a, ya halatta a azumci wannan azumi. Ko kuma ta zo azumin ma'ana Tasu'a da Ashura, ko kuma a'a azumin da mutum yake yi yau ya sha gobe ya sha, kaga shi ma wannan akwai dalili. To sai suka ce wannan ya halatta, ba za a aiki da wancan hadisin ba da kuma shi wannan hadisin, saboda akwai sababi, Arfa ce ta zo, to za a iya yi ko ran Asabar ne. Sannan Arfa ce ta zo ko ran Juma'a ce, ya halatta. Ka a ruɗi mutane. Ga maganar da mutum zai iya koma ya dudduba akan maganar da malamai suka yi. Wannan shine maganar da malamai suka yi a takaici akan waɗannan hadisai guda biyu. Hadisin kar ku yi azumi ranar Asabar sai wannan azumin da aka farlanta muku, mun ji maganar malamai. Sannan kuma da hadisin Juwairiya, ita ma na wannan wanda take manzo Allah ya ganta tana azumi ranar Juma'a, ya ce kin yi azumi jiya, kin yi kaza.
Ya ce ki sha azumi. To kaga wannan yana nuna cewa azumi ne na nafila haka kurin mutum ya yi shi. To Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama, shine sai ya ce to amma abin da ya kamata shine makaruhi ne shi a wajensa a yi azumin Juma'a ita kaɗai ɗin, sai dai a haɗa da ranar da take kafin ta ko bayan ta, duba da wannan hadisin na cewa ka azumci azumi ranar Juma'a a keɓance ta, sai dai azumin da ya zo da sababi, kamar ranar Arfa ta kama ran Juma'a ko ranar Arfa ta kama ran Asabar, wannan ya halatta, ba zai shiga cikin waɗannan maganganun da aka yi na malamai ba. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan tunatar shine kar a ruɗi mutane su yi wasa da wannan falala da ta zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, siyamu yawma Arfa yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. Azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wacce ake ciki. Shekara 2 ba wasa ba. Kan wasu a social media su ɗauko wani bidiyo ko makamancin wannan su ringa yaɗa shi suna ruɗe mutane. Wannan ga abin da manzo Allah, in kuma ka yarda ka yi asarar kankare zunubin shekara 2 shikenan. Kada a yi wasa, kada a ruɗu da abin da mutane suke yaɗawa cewa bai halatta azumi in ya kama ran Asabar a yi ba, ko in ya kama ran Juma'a a yi ba, banda Arfa, banda ranar Arfa, banda ranar Tasu'a da Ashura. Kamar yadda na yi bayani, yana da kyau a daure a yi azumin nan na ranar Arfa da za ta zo ranar Asabar mai zuwa in Allah ya kai mu. Yana kankare zunubin shekara 2. Don haka in mutum ya yi wasa da wannan, ya yi asara babba. Wannan shine faɗakarwa ta, kamar yadda maganganu da kuma tambayoyi suke ta zuwa, suke ta zuwa. To wannan shine magana ta gaskiya, magana ta ilimi ta malamai, tunda magana ce ta malamai aka kawo, ba da ka aka kawo ta ba. Duk wanda zai je ya bincika, wanda ya san ahalin abin da musamman malaman hadisi, shi wancan hadisin sun ce hadisi ne shazi.
وظننت أنا
Hadisi shazi shine hadisin da ya saɓawa abin da yake siƙa, abin da ya saɓawa siƙa. Kuma hadisin da ya saɓawa siƙa to ana ajiye shi tun daga abin da yake na aminci da abin da yake mai ƙarfi. Kamar misali zan bayar guda ɗaya. Mutane ne guda biyu suka kawo wata magana, mutane guda biyar kai suka kawo magana, bakinsu ɗaya. Yanda wannan ya faɗa haka wancan ya faɗa, wanda wannan ya faɗa haka wancan ya faɗa. To sai kuma ga wani mutum guda ɗaya ya zo sai ya saɓa waɗannan mutanen, ya ce shi wannan magana da mutum biyar suka faɗa ba haka ba ne. Kuma wannan mutum biyar ɗin masu aminci ne, mutane ne masu mutunci, masu gaskiya. To kaga ai ba za a ajiye magana waɗannan mutum biyar a ɗauki ta wancan mutum ɗaya ba. To kamar haka ne. Ranar Arfa ana so a bayan azumi a yawaita addu'a, domin an ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. To a yawaita addu'a, a yi wa kai addu'a, a yi wa iyaye addu'a, a yi wa ƴan uwa addu'a, a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa shugabanni addu'a. Sannan a yawaita zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin ya fi kowanne tafiya ranar Arfa. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa shine wannan zikirin da na karanta yanzu. A yawaita shi, sannan a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, domin rana ce da ake ‘yanta bayi daga shiga wuta har abada a wannan rana. Saboda haka ka a yi sakaci, mu dage mu ribaci wannan albarka da alkhairi na wannan shekara. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.